Danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa kuma ku sa all, ku yi liking. Da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za su same ku a kan kari. Daga cikin manya-manyan dalilan da suka sa hasashe ya nuna suka sa Atiku ko da ya tsaya takarar shugabancin ƙasa bai fiye kawo wannan kujerar ba, akwai su kamar wannan lokaci, kamar yadda zan karanto muku su. Na farko, kusan wai an ce in kura na maganin zawo ta yi wa kanta. Har yanzu dai hanyar Adamawa wacce za ka je ka ta hanya ba ta jirgi ba, hanya ce wacce lalatacciya ce, kuma har yanzu ba ta zama wani abun alfahari ba. Ya kwashe tsawon shekara 8 yana mataimakin shugaban ƙasa, amma hanyar jiharsa, garinsa ba ta gyaru ba, babu kuma ko kusa ko alaman gyaruwarta. Wannan ya ba wa Atiku ƙalubale. Sai maganar da ya a baya, bayan wannan dalilin ya sa duk wani wanda zai abun nan yakan duba me kai wa jiharka. Wannan abun yana ba shi naƙasu sosai. Sai kuma akwai lokaci da ya buɗe baki ya ce Allah baya karɓan addu'an talaka. Wannan dalilin ma ya saka talakawa sun ƙyamace shi, shi Atikun, da kuma yanayin abubuwan da suka gabata na mulkinsa da kuma yadda yake so ya yi ya samu ƙasar a matsayin shugaban ƙasa. Wannan ma ya ba shi matsala sosai matuƙa gaya, kuma hakan ya jawo masa naƙasu sosai, wanda kusan kowane lokaci a wancan lokutan da yake tsayawan abun da ake tunawa kenan har ya fito ya nuna ya janye wannan maganan. Sai kuma dalili kuma na gaba shine shehin malami Sheikh Jafar Mahmud Adam marigayi, shi ma ya yi tsokaci kan maganan na Atiku yayin da wani babban al'amari ya faru. Shehin malamin ya ce Allah ya baka, ya sa maka kwaɗayin mulki, ya jarabce ka da son mulki kuma ya hana ka yin mulkin. Ya kwaɗaitar maka ya so ya sa ka ji kana so kuma Allah ya hana ka mulkin. To wannan ma fa babban al'amari ne wanda kuma kowa ya san Sheikh Jafar Mahmud Adam marigayi. Akwai kyakkyawan zato a kan shehin malamin. To da yawan mutane ma manazarta suna tunanin cewar addu'ar malamai ba ta fiye faɗuwa haka ƙasa banza ba. To wannan yaƙinin ne ma aka fi ɗorawa kai na cewar addu'ar malam ne Allah ya karɓa ya sa Atiku ya buƙatu sosai da son kujera, amma kuma Allah ya hana shi. Wannan zato da kuma zargi ya fi hawa kan maganan da addu'an da malamin ya masa kafin komawarsa ga mahalicci, yayin da yake cewa Allah ya kwaɗaitar maka son mulki kuma ya hana ka. Saboda wani al'amari da Atikun ya tafka a wancan lokacin ya fusata dukkan wani mai kishi da kuma abubuwa da suka shafi addini. To ku ci gaba da bibiyan mu domin sake samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna mana.